Wannan littafi, in Allah ya yarda, na farko ba neman kuɗi muke da shi ba, buƙatar mai isa zuwa ga mutane, ba zai zama mai tsada ba, zai zama kowane mutum zai iya siya. Ina fatan Allah saboda girmansa da girman wanda aka yi wannan littafin saboda shi, ya mai da littafin nan tamkar fiye wata a cikin al'umma, kowa ya karanta. Ba kuma an ce a littafin babu gyare-gyare ba ne ba, babu wanda yake, babu wani littafi a duniya da babu gyara a ciki sai Alƙur'ani.
Allah shi ne ya sallah mai komai jimla ya yi manzan Allah shugaba.
Sunana Dr. Umar Muhammad Kani, wanda ni ne wanda zan yi sharhin littafin da ɗan uwa Mahmud ya rubuta mai suna Al-Mujtaba.
Na'am. To a matsayinka na wanda za ka yi sharhi, za mu so mu ji me za ka iya tsakurawa masu kallon a wannan lokaci game da wannan littafin Al-Mujtaba da za a kaddamar a yau.
To shi dai wannan littafi na Al-Mujtaba littafi ne wanda aka rubuta shi da harshen Hausa, kuma wanda ya yi bayani takaitacce mai gamsarwa dangane da tarihin rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun kafin a haife shi da lokacin da aka haife shi da zamansa a birnin Makka kafin annabta da kuma kasancewarsa annabin Allah da shekara 13 da aka yi a birnin Makka da kuma hijira da aka yi zuwa birnin Madina, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shekara 10 a can kafin Allah ta'ala ya masa wafati. Wannan littafin abin da ya kunsa kenan a dunkule.
Na'am. To kasancewar akwai littattafai da dama na sira ko na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a baya daga malamai daban-daban. A kamar da me kake gani wannan littafi da za a kaddamar a yau ya sha bamban da raguwar?
To wannan littafi ya sha bamban da sauran littattafai da ake rubutawa ta hanyoyi da dama. Ɗaya daga cikinsu shine shi marubucin ya yi ƙoƙari wajen yin amfani da Hausa mai sauƙi wacce mutum baya buƙatar sai ya ji an masa fashin baƙinta ko kuma an masa sharhi akan me ake nufi. Abu na biyu, mai marubucin ya yi ƙoƙari matuƙa wajen ƙin rubuta kalmomi da maganganu na Larabci da yawa a ciki, kamar ayoyin Alƙur'ani mai girma bai sa su da yawa ba, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa su da yawa ba, amma da larabcinsu, domin mafi yawancin mutanenmu ba a san karatun Larabci ba. Idan aka cika littafi da rubutun Larabci, to kuma yana wahalar da mutane a cikinsa. Shi yasa za a ga cewa daga farkon littafin zuwa ƙarshensa gabaki ɗaya ba a rubuta ayoyin Alƙur'ani sun kai guda 30 ba. An yi haka ne don a sauwaƙe wa mutane wato ainihin fahimtar saƙon da ake buƙata. Sannan abu na uku, shi wannan littafin a ƙarshen kowane babi marubucin ya yi ƙoƙari wajen fitar da fa'idodi da darussa da za a ɗauka daga cikin wannan babi. Kowane babi kuma an sanya masa suna kuma an yi masa fasali-fasali a ƙarƙashinsa, amma dai abu mafi girma shine ya kawo abubuwan da littattafai na Hausa da suka gabata gaskiya ba su sa ba. Misali, magana akan ladabin alaƙa ta mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma wani babi na musamman da ya buɗe akan kira ga masu yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wajen zaɓar kalmomin da suka dace da manzon Allah, da kuma tabbatar da cewa duk abin da suke faɗa na tarihi da sira a waƙoƙinsu to ya tabbata a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai a ce kawai an yi molanka ko an ji labari ya yi daɗi ba kawai ana rubutawa a ciki. Wannan shine abin da ya bambanta wannan littafi da sauran littattafai.
To a ƙarshe, da me za ka kwaɗaita wa al'umma a wurin ganin sun mallaki wannan littafi na Al-Mujtaba?
Lallai wannan littafi ina kira ga al'umma ta musulunci ga baki ɗaya, duk wanda zai iya karanta Hausa kuma ya fahimce ta, yana Najeriya ne ko yana Nijar ne ko yana Ghana ne ko yana wajen Afirka ko a ƙasashen Larabawa yake, ya nemi wannan littafi. Domin littafi ne wanda aka tankaɗe aka rairaye maganganu masu kyau a tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma na tabbata wanda duk ya karanta wannan littafi, kamar yadda marubucin ya ce burinsa shine bayan ka karanta ka ƙara samun soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ƙara a zuciyarka. To ina da tabbaci cewa idan mutum ya karanta zai ƙara soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma zai ƙara ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma insha Allah wannan zai bada dama ya yi addu'a ta fatan alkhairi ga shi wannan marubuci ɗan uwa Mahmud na Gudu insha Allah.
Sunana Tijjani Hassan Gawuna.
Na'am. To za mu so mu ji kamar me za ka gabatar a wurin wannan taro na ƙaddamar da littafin Al-Mujtaba.
Wannan taro mai albarka wanda aka shirya shi don ƙaddamar da littafi wanda ya ƙunshi Tarihin rayuwar shugaba Annabi alaihi salatu wassalam, wanda aka ambace shi da Almujtaba, abinda aka gabatar da ni cewa zan yi shine zan buɗe taro da addu'a. To alhamdulillah, shi tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya yawa kuma baya tsufa, kullum shi Annabi sabo ne. To yadda yake sabo, komai nasa sabo ne kuma baya yawa. Dan na rubuta, karka ce kai ba za ka yi ba. Kowa ana son yayi bakin ƙoƙarinsa ya sukwane wato filin a girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin rubuta tarihin Annabi alaihi salatu wassalamu girmama shi ne, kuma girmama shi girmama addinin sa ne, kuma girmama addinin sa girmama Allah ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka babu wani dalili da zai sa dan na rubuta kai ba za ka rubuta ba, saboda abu ne mai alkhairi, mai ɗimbin wato ainihin alkhairi, wanda baki ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala yana huce fushinsa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To, na farko dai, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sunana, cikakken sunana Mansur Sheikh Nasir Sharaɗa Tudun Kadiriya. Na farko, wannan littafi mai tarin albarka, wanda dama wajibi ne ga dukkanin musulmi ya yi noma a cikin wannan littafi saboda girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan littafi, alhamdulillahi, ya cika da ma'ana da abubuwa da yawa, wanda dama kuma kafinsa akwai manya-manyan malamai da sun yi fundin-fundin a cikin wannan littafi. Kuma shi hidimar manzon Allah ba abu ce wacce take da iyaka ba, ba ta da ranar farko, ba ta da ranar ƙarshe bare ta ƙare. Kowa gwargwadon abin da Allah ya masa na baiwa zai iya hidimarsa domin nuna soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan a taƙaice kenan akan dai wannan littafi. Kuma littafin na duba shi kafin a gabatar da shi, na ga ma'anoninsa da amfaninsa. Kuma na kira ga al'umma musulmi, yana da kyau kowa ya mallake shi saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sunana Ɗahiru Ibrahim Jega. Wannan abin, alhamdulillah, mu tunda Allah ya mu masoya Annabi ne. Duk wani abu da za a ce na Annabi ne, to muna murna da shi, muna farin ciki sosai. Muna addu'a Ubangiji Allah ya amsa mana, musamman shi wanda ya gabatar da wannan littafi, Allah ya sa masa a mizani. Kuma shi amini ne a gurina, daga Abuja na taso don gabatar da wannan al'amari. Yawwa, ni abin da zan ce a nan, kamar yanzu tunda Allah ya wadata mu da media, to ana iya sa shi a website, shi ainihin wannan littafi, yadda duk mai buƙata yana iya zuwa a je ya sauke shi, kamar yadda kowane irin littafi muhimmi yadda ake sa shi a intanet. Insha Allah, kamar kasuwanni haka da sauran inda ake sayar da littattafai, sai a watsa shi yadda kowa zai mallake shi a hanya mafi sauƙi, insha Allah.
Sunana Hajiya Lami Isa, Gari Local Government.
To ga ki a wannan taro na ƙaddamar da littafin Almujtaba wanda Mahmud Nagudu ya rubuta. Me zaki bayyana wa al'umma game da shi wannan littafi ko wannan taron?
So alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Ba don komai ba, a cikin tarihin rayuwarmu muna alfahari da wannan rana da Allah ya kawo mu wajen ƙaddamar da wannan littafi na Muhammad Nagudu da ya yi saboda soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yayin da aka ce maka za a yi wani abu na jihadi akan shugaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ba da gudunmawa da jikinmu da lokacinmu da abin da Allah ya hore mana. Mun gode wa Allah, Allah kuma ya ƙara wa Annabi daraja. Shi kuma wannan bawa da Allah ya nufe shi da wannan basira na ƙaddamar da wannan littafi akan tarihi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna godiya. Ubangiji Allah ya ƙara masa nisan kwana, Allah ya ƙara mana soyayya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mahmud Nagudu, ba sai an tsawaita ba. Wato wannan littafi ne mai suna Al-Mujtaba wanda na rubuta akan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihin iyayensa, asalinsa da dukkan abubuwan da ya yi na rayuwa da hikimomi wanda za mu ɗauka mai amfani da su dan rayuwarmu ta inganta. Dole in ce na gode wa Allah saboda wannan littafi da na gabatar ba ni bane ba, Allah ne ya yi, kuma ni'imarsa ce yake bayarwa. Ba za ka iya cewa komai ba, dole ka ce kawai ka gode wa Allah da ya baka dama wajen gabatar da irin wa'innan abubuwa na alkhairi wanda baka da wani abin riba a rayuwar duniya da lahira kamar shi. Kullum musulmi mu ne Ake yin rigima, mu ne muke kaza, mu ne muke kaza, tare da cewa jagoranmu shine wanda ya fi kowa sanin solution, ma'ana ya san makamar warware kowane irin abu, sallallahu alaihi wasallam. To sai na kalli why not in fito da abubuwa muhimmai na rayuwarsa wanda za mu ɗauka su zama mana zare da za mu yi saƙa da shi wajen warware matsalolinmu na rayuwa. Angle ɗin da littafin nan ya kalla ba irin normal yadda ake yin littafi ba ne, a'a, darasussuka a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mai ƙoƙari mai applying ɗin wannan abun a cikin rayuwarmu shine abin da wannan littafi ya kunsa. Shi wannan littafi ne da ake so ya zama ruwan dare gama duniya, duk duniya kowa ya kalla, kowa ya ji, kowa ya karanta. Babu wani mutum da aka ware. In dai har kai musulmi ne, mutum ma ya nemi littafin ya ringa karantawa 'ya'yansa maimakon labarurruka da ake rubuta da tarihe-tarihe da sauransu. Tarihin Annabi shine mafi daɗi, mafi inganci, mafi jin daɗi wajen a faɗa, sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen shi wannan littafi na yi babi musamman akan haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan al'umma, ma'ana yabo da ambato shi nashi na daban ne. Akwai buƙatar ladabi, akwai buƙatar taka tsantsan. Duk abin da za a gaya masa sai an faɗi abin da ya dace da shi. Ba za ka faɗa wani mutum wata magana kuma ka gaya Annabi irin ta ba. Wajibi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama da ilimi, bayan soyayya da iya waƙa, to ya zama akwai ilimi a ciki. Wannan littafi ya tattara duka wa'innan abubuwan, alhamdulillah. Wannan littafi in Allah ya yarda, na farko ba neman kuɗi muke da shi ba, buƙatar mai isa zuwa ga mutane, ba zai zama mai tsada ba, zai zama kowane mutum zai iya siya. Ina fatan Allah saboda girmansa da girman wanda aka yi wannan littafin saboda shi ya mai da littafin nan tamkar fiye wata a cikin al'umma, kowa ya karanta. Ba kuma an ce a littafin babu gyare-gyare ba ne ba, babu wanda yake, babu wani littafi a duniya da babu gyara a ciki sai Alƙur'ani. Amma dai gayar abin da yake ciki akwai girmama Annabi. Ko da an samu wani abu na kuskure, to ya faru ne sakamakon abin da ba mu sani ba, amma muna sani ba za mu taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, hasha wa kalla, insha Allah. Ina yi wa duk wanda ya halarci wannan taro, babu babba babu ƙarami, kowane mutum da ya halarci wannan taro mai girma ne, mai daraja a wajena kuma mai daraja a wajen Allah. Ya zo wannan taro ne saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ni ina masa godiya kuma ina fatan kowa da ya zo Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.